Yau ranar Laraba 22 ga watan March na shekara ta 2023, da misalin ƙarfe 7:30, mun samu rahoton cewa 'yan ta'adda a ɗauke da mugayen makamai, bindiga ƙirar AK-47, sun farwa ƙauyen Yasore da ke ƙaramar hukumar Batsari. A dandanan da muka samu wannan rahoto, shi DPO wanda yake na wannan wuri ya jagoranci tawagar 'yan sanda da su 'yan Civilian JTF, wato 'yan vigilante, zuwa wannan ƙauye na Yasore. Kuma lokacin da suka je wannan wuri, sun yi musayar wuta da waɗannan ɓarayi, kuma Allah ya ba mu nasara, mun kashe mutum biyu a ɓarayin daji daga cikin waɗannan ɓarayi, kuma mun samu bindigu ƙirar AK-47 kamar yadda kuke gani ga su. Waɗannan bindigu na a hannun ɓarayin daji aka same su. Ga su. An sami harshashi na wannan bindiga na ƙirar AK-47 guda 97. Kuma kamar yadda kuke gani a cikin wannan maɗaukin harshashi wanda ake cewa magazine. Ga su. Wannan duka they are loaded. A cike suke da wannan ammunition. An samu waya ko wayar hannu ta Itel guda biyu. An samu kuɗi naira 2,580. Sannan an samu wasu kayayyaki a cikin wannan baƙar jaka, har da wani gyale gashi blue. An sami biro da layu a cikin ita wannan jaka. Kuma zancen da nake muku, 'yan sanda suna wannan wuri suna gudanar da bincike a gefen dazuzzuka, domin labarin da muka samu shine cewa an ji wa da yawa daga cikinsu, an kashe wasu, wasu kuma sun tafi da mugayen raunuka saboda irin jinin da aka gani a wurin. Saboda haka ana bincike ko Allah zai sa a sami gawawwakin wasu daga ciki ko kuma waɗanda aka raunata. Sannan rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina tana kira ga su kansu mutane waɗanda suke a wannan area da su sa ido akan duk wanda aka gani da wani mugun rauni wanda ba a yarda da shi ba, da a yi wa 'yan sanda mafi kusa rahoto. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina, CP Kolo Yusuf, ya yaba wa ƙoƙarin da su kansu waɗannan jami'an sanda da 'yan bijilante suka yi wurin ganin cewa sun fatattaki waɗannan ɓarayi daga wannan yanki na Yasore na ƙaramar hukumar Batsari. Yanzu zancen da nake muku haka, ana can ana gudanar da bincike.